Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Sai an yi haƙuri. Wallahi aikin na da yawa, kamar yadda nake faɗa. Muna aikinku na ba da magani fi sabilillahi, muna ayyukanmu na ofis. So wannan fi sabilillahi ne, Allah muke so ya saka mana ya biya mu. Wannan kuma aikin ofis aiki ne na mutane aka ɗauke ka kai. So bayan da za a yi ka shiga haƙƙin da aka ɗauke ka na aiki akan wani aiki, ka gama biyan farillan ka sannan sai ka yi lafila da sunnoni. Wannan shi yasa so da yawa ko da dare ne ina cikin aikin ofis. Don aiki na ya shafi aiki ne na jarida da sauransu, abubuwan da ba a rasa ba. So aiki kowane irin lokaci yakan cin min, kuma ni na ce zan yi. Na yi signing a takardarsu na ɗaukar aiki. A duk lokacin da aka neme ni zan zo in yi aiki. To shi yasa gaskiyar magana za ku ga kuna kira wani lokaci, wallahi ba zan iya ɗaukar wayar ba. Wayan ma ba ta tare da ni. Mafi sauƙi dama abin da na ce shine ka yi min magana ta WhatsApp. Insha Allahu zan samu lokaci in tattara iya abin da nake ganin zan iya ansawa. Wanda ban samu ba sai in ƙara samu wani lokaci sai in amsa. Allah ya saka da alkhairi ga masu addu'o'i da masu kira cikin gida Najeriya da waje, musamman 'yan uwanmu da suke zaune a ƙasar Saudiya da Libya da Kamaru da Chadi da Ghana da Algeria da Sudan da Ingila. Mutanenmu da suke can suna yawan kiranmu suna mana addu'o'i. So mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Kuma muna godiya da shawarwari da ake bamu dangane da wannan aiki. Allah ya tara mu cikin ladar baki ɗaya. Yau kuma magana ce akan ƙarin jini, ka ƙara da kanka. Mutum kamar yadda na faɗa kwanaki, mutum zai ji jiri da sauransu. Wannan rigakafi ne. In kana yi, in ka san akwai wanda yake da ƙarancin jini, kai masa wannan haɗin kafin a je asibiti a kashe maɗuɗan kuɗi, dubunnan kuɗi. Ga yana a kasuwa yanzu arha yake yi abin da zan faɗa. Ko na naira 300 kuka siyo gidanku za ku iya amfani da shi gaba ɗaya a ci ko mutum 15 ne kuwa, saboda arhar da yake yanzu. Tumatir, ka samu tumatir masu kyau manya-manya, ka samu kofi babba ka matsa ruwan tumatir ɗin a cikin kofin. Kar ka cire 'ya'yan, wa'annan 'ya'yan kar ka cire su, sai dai in sun yi yawa saboda akwai masu 'ya'ya da yawa sai ka tace. Sai ka samu sukari, ka samu sukari rabin cokali, kai ya kai rabin cokali ma, kai ya kai rabin cokali, ƙaramin cokali to kai ya kai rabin shi kaɗan. Ka zuba a cikin wannan ruwan tumatir kofi ɗaya. Sai ka samu gishiri haka kamar yadda na kuka gani haka da hannu, kaɗan ɗan kaɗan, sai mutum ya sa. Ka sha kofi ɗaya kullum. In dai magana ce ta ƙarin jini, to insha Allahu an gama. Wannan shine abin da na samo muku a yau. Akwai kuma wanda za ka haɗa shi kuma, shi ma ruwan tumatir a matse shi a haɗa da garin habba, shi ma sai a sa suga kaɗan. Duk wanda kai a cikin wannan insha Allahu rabbi, in dai magana ce ta ƙarin jini, jininka zai dawo insha Allah. Allah ya sa mu dace. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.